Ɗaya daga cikin manya-manyan fitintunu da za su samu wannan al'umma ita ce fitinar Dujal. Haka kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗaya gefen sun wayar da kan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da waɗansu abubuwa su kuma masu sa albishir, masu faranta rai dangane da makomar al'ummar annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama. A yayin da mutum ya shantake ya ga abubuwa masu daɗi da mutane suke ta fama a kansu dangane da neman duniya da samunta, da kuma yadda mutane ke ƙoƙari akan addini da fahimtarsa, to sai rinka jin tsoro kuma ya tsoratar da waɗansu 'yan uwansa dangane da fitinar da take zuwa da za ta shafi rayuwa kuma ta shafi addini, ita ce fitinar Dujal. Amma a yayin da kuma mutum ke ganin matsaloli da suka sha kan wannan al'umma, wanda ta yiwu tun daga kan bayan barin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kan ƙasa ya koma ƙarƙashinta, al'ummarsa ta ga abubuwa da yawa na fitintunu da jarabawa. Amma ta yiwu mutum ya iya cewa zamanin da muke cikin nan, al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta taɓa kaiwa wani lokacin da ta kasa gane gaba da bayanta. In ka haɗa ta a dunkule, al'ummar ta zama tana cikin hali na ni'yasu, kuma aka yi ca a kanta daga kowane ɓangare. Tana da ƙarfi ta fuskan yawan lambobi kaɗai, amma ba ta da ƙarfi a siyasance, ba ta da ƙarfi a tattalin arziki, ba ta da ƙarfi a ƙarfin soji, ba ta da ƙarfi a yadda za ta iya gudanar da kanta, ballantana ta gudanar da sauran duniya. Duk da matsaloli da al'umma ta sha a baya, amma duk a lokacin za ka samu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna da wani mutum ɗaya da idan ya ce kule, kowa zai ce cas. Kuma ta yiwu tana da wata kiyada siyasiya muwahhada, tana da wani jagoranci a siyasance da za a ce kowa in matsala ta faru ga wanda zai ce ga mafita. Amma yanzu al'ummar musulmi gaba ɗaya ba sa da shi. Sai zama muna cikin wani hali da kowa ya kasa gane shin wai mecece asalin mafita ne kan ga wannan al'umma a yanzu. To idan ka tuna da wannan, sai ka tuna da akwai lokacin da wannan matsala za ta wanye, akwai lokacin da wannan damuwa za ta kwaranye. Shine labaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da bayyanan Mahadi. Ana fahimta? Wannan shine amfanin wannan darasin. Idan muka ji tsoro akan fitinar Dujal, sai kuma mu yi albishir wa juna dangane da bayyanan Mahadi, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an fahimta? Don haka me yasa muka zaɓi wannan darasi? Dalilai ne guda uku. Dalili na farko shine mu ƙara wa kanmu sani da ilimi da karantarwa da fahimtarwa dangane da wato koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan al'amarin, wanda ɗaya yake daga cikin ashratu sa'atil kubra, manya-manyan alamomin tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisai cewa an zo ƙarshen zamani akwai manya-manyan al'amura da in suka faru to alama ce ta cewa duniya ta zo ƙarshe, amma duniyar nan da ɗai ba za ta ƙare ba sai an yi su. To yana da kyau kowane musulmi ya zama yana da wayewa ya san su. To ɗaya daga cikin manufar wannan darasin shine wayar da kan 'yan uwanmu da mu wayar wa kanmu, mu wayar wa wato da kanmu akan gane mai annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya tanadar dangane da wannan mas'ala ta wato Mahdi, domin saboda mu zama muna da wayewa a addini. Manufa ta biyu ta shirya wannan darasi shine domin ya zama albishir ne ga al'umma manzan Allah sallallahu alaihi akan halin da muke ciki. Akwai lokacin da ko da mu muna kan ƙasa ko bayan mu, waɗanda za su zo a bayan mu dai, tabbas wannan wahala ba za ta dawoma ba. Akwai lokacin da za a samu sauƙi. Akwai lokacin da Allah zai kawo wannan al'umma girma da ɗaukaka da daraja da za ta zama ta sha kan kowane civilization, kuma kowa sai dai ya kalle ta cikin girmamawa, kuma sai ya zama ba wanda yake da ɗaukaka a duniya sai mumini.
Wannan lokaci yana zuwa, shine lokacin da Mahadi zai zo. Don haka muna da buƙatar sanin wannan, alal aƙalli ya zama mana tasliya da bishara. Sannan dalili na uku shine saboda mu rabe tsakanin zare da abawa, mu tsince tsakuwa daga cikin aya, wane ne mahadin gaske, wane ne kuma mahadi na bogi. Saboda mahadi mahadi suna nan da yawa, kowa da irin nasa mahadin. To sai mu ji wanne ne irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummarsa. Jama'a, an fahimta? Sannan abu na gaba shine, a cikin wannan darasi za mu yi ƙoƙarin wato fayyace matsaloli guda bakwai. Na farko, za mu ƙoƙarin jin wane ne mahadi. Na biyu, za mu ji mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tanadar, ya faɗa dangane da mahadi. Na uku, menene zai jawo fitowar mahadi da bayyanarsa? Na huɗu, yaya mahadi yake, yaya kamanninsa yake? Na biyar, a ina zai fito, kuma ina da ina zai je? Sannan na shidda, yaya ƙarfin hukunci da mulkinsa da siyasarsa yake, kuma zai kai zuwa yaushe yana mulki? Sannan na bakwai na ƙarshe shine bambanci tsakanin mahadin gaske da mahadin bogi. Don haka, kamar yadda muka ce, gaba ta farko ita ce wane ne mahadi? Wannan mahadi ɗin wani bawan Allah ne da zai zo a ƙarshen zamani, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Muhammad ɗan Abdullahi, kuma zai fito ne daga tsatson Alhassan ɗan na Fatima da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ko? Kuma zai fito ne a matsayin bawan Allah nagartacce, mai ƙoƙarin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma mai bin tafarkin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai bayyana ne ba a matsayin mai mulki ba, amma daga baya sai Allah ya bashi mulki kuma ya ɗura ƙaunarsa a cikin zukatan dukkan muminan duniya. Sai dukkan musulman duniya su ƙaunace shi, su masa mubaya'a, su masa biyayya. Sai ya samu ƙarfi daga Ubangijin da ya naɗa shi, sannan ya samu ƙarfi a siyasance saboda goyon baya da al'ummar duniya gaba ɗaya za su masa. Shi ba zai jagoranci wani gari ne ko wata ƙasa ko wani yanki ba, zai jagoranci dukkan duniya ne gaba ɗaya, kuma dukkan musulmin duniya za su zama ƙarƙashinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya ruwaito da Abu Dawud, yake cewa inda a ce duniyar nan za ta ƙare ta yanda sora rana ɗaya ne kaɗai a ce duniya ta tashi ba a yi mahadi ba, ya ce sai Allah ya tsawaita wannan rana ɗayan mahadi ya bayyana a cikin al'ummata. Kuma wannan mahadi ɗin zai zo sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina. Jama'a, an fahimta? Haka magana ba ta wasa ba ce, magana ce daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a shine sun yi ittifaki akan cewa labarin mahadi gaskiya ne, kuma haƙiƙa mahadi zai bayyana, kuma mahadi bai riga ya bayyana ba. Jama'a, an fahimta? Hadisai waɗanda suka zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Imamu Shaukani ya ce sun kai haddu tawatur dangane da labarai akan mahadi. Sahabban da suka ruwaito hadisai dangane da mahadi Sahabbai ne da sun fi 20. Kaɗan daga cikinsu an ruwaito daga Ali Ibnu Abi Talib, Abdullahi Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Umar, Talha Ibnu Ubaidillah, Abdullahi Ibnu Mas'ud, Abu Huraira, Anas Ibnu Malik, Abu Sa'id al-Khudri, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu Habiba da Ummu Salama. 10 kenan daga cikin da yawa na sahabbai waɗanda suka ruwaito hadisai akan bayyanan Mahadi. Sannan malaman hadisi waɗanda suka tattaro hadisan suna da yawa, ko waɗansu hadisai da suke ishara ga haka a cikin Sahihu Muslim. Akwai kuma hadisai cikin Sunanu Abi Dawud, Sunanu Tirmidhi, Ibnu Majah, Al-Bazzar ya rawaito, Imam Al-Hakim ya rawaito, At-Tabarani ya rawaito, Abu Ya'la Al-Musili ya rawaito, da da yawa daga cikin dai malaman hadisi sun tattaro waɗannan hadisai waɗanda malamai suka ce sun kai ma tawatiri. Haka dai labarin magana akan Mahadi labari ne na gaskiya, ba labari ba ne na tatsuniya. Jama'a, ana fahimta? Don haka mun dai ji wane ne Mahadi. To bari mu ji mai manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce, amma kaɗan daga ciki don ba zai yiwu mu yi gaba ɗaya ba. Na farko shine hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa: yushiku ahlul Iraqi alla yujba ilaihim qafizun wala dirham. Qulna: min aina dhaka ya Rasulullah? Qala: min qibali al-ajam yamna'una dhak. ثم قال: يوشك أهل الشام ألا يجبى إليهم دينار ولا مدي. قلنا: من أين ذاك؟ قال: من قبل الروم. Jabir dan Abdullahi ya ce wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muna wurinsa, sai ke cewa lokaci ya kusa da zai zo wanda mutanen Iraki za su shiga cikin wani hali na kakanikayi, yadda ƙasar Iraki za a kewaye ta a mata ƙawanya, sojoji da dakaru daga ƙasashen waje za su mata ƙawanya ta yanda abinci ba za su samu wadatacce da zai shiga cikinsu ba, sannan kuɗi zai yi ƙaranci a tsakaninsu, za a karya tattalin arzikinsu. Sai suka ce da manzan Allah sallama, su waye za su yi wa ƙasar Iraki haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗansu ne daga cikin ajamawa. Sai yake cewa an yi kusa kuma a kai lokacin da, ai kun san Iraki kam, haka ne ko? Ya ce an yi kusa kuma a zo lokacin da ƙasar Sham ita ma za ta fada hannun abokan gaba, ta yanda abinci da kuɗi zai yi ƙaranci a cikinsu, rayuwa za ta yi kunci, ana cikin wahala. Ƙasar Sham ita ce ƙasar Siriya da waɗanda suke makwabtakanta a yanzu. Waɗannan labarai in ji manzan Allah ne sallallahu alaihi, kai ka ce yana magana akan halin da muke ciki yanzu ne, ba dole ba ne ya zama yanzu ne, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokaci na zuwa wanda ƙasar Iraki za ta shiga hannun abokan gaba, ƙasar Sham, Siriya kenan, da yankinta za su shiga hannun abokan gaba. Ana fahimta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai shiru, an jima sai ci gaba da cewa, sai ce amma akwai sauƙi yana zuwa. Sai ke cewa yakunu fi akhiri ummati khalifa, ya ce a ƙarshen al'ummata za a samu lokacin da wani khalifa zai bayyana, yuhsil mala hafiyan, wanda dukiya za ta zama tana hannunsa, shi kuma zai watsa dukiya ya raba arziki kowa ya samu. La ya'udduhu addan, zai rinka raba kuɗi ba tare da ma an ƙirga nawa aka baka ba. Za a yi arzikin da waɗannan ƙasashen za su kuɓuta, sannan ya kuɓutar da sauran ƙasashen musulmi da suke hannun abokan gaba, sannan dukan wuraren ibada da suke hannu na abokan gaba za a kai lokacin da duk zai yanta su, sai ya zama musulmi sun samu sakat, addinin musulunci ya samu cikakken yanci, musulmi kuma sun samu lokacin da za su sarara, su ma su samu ɗaukaka a duniya. Wannan hadisi ai abin albishir ne a gare mu. Hadisi na gaba, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yakhruju fi akhiri ummati al-mahdi, ya ce a ƙarshen al'umma ta za a samu Mahdi zai bayyana.
Yasqihi Allahul ghaith, wanda a ƙarƙashinsa Allah maɗaukakin sarki zai shayar da mutane ruwa na wadata. Tukhrijul ardu nabataha, Allah zai sa ƙasa za ta fitar da tsiranta, a samu isasshen abinci. Wa yu'til mala sihahan, zai rinka raba dukiya ba tare da nuna bambanci ba, kowa zai samu. Wa takthurul mashiya, sannan za a samu dabbobi da nama isasshe. Wa tu'azzamul umma, sannan al'umma za ta yi ƙarfi, al'umman musulmi. Ya ishu sab'an aw thamaniya, zai zauna tsawon shekara 7 ko 8 yana mulki, amma tsakanin wannan lokaci dukkan damuwar musulmi da ƙasashensu Allah zai kwaranye a ƙarƙashin hannunsa. Wani hadisi al-Imam al-Hakim ya ruwaito kuma ya inganta shi, kuma Imam Zahabi ya masa muwafaka akan haka. Shi Abu Sa'id kuma ya sake ruwaitowa wannan riwayar ita kuma a cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, ubashirukum bil mahdi, ina muku bishara ku al'ummata da cewa mahdi zai bayyana. Yub'athu ala ikhtilafin minan nas wa zalazil, za a tayar da shi ne lokacin da mutane suna cikin saɓani, lokacin da ake cikin samun matsaloli da girgizan ƙasa. Fayamla'ul arda qistan wa adla, zai zo ya cika ƙasa da adalci. Kama muli'at jawran wa zulma, bayan ƙasa ta cika da zalunci da mulkin danniya, shi kuma zai cika bayan ƙasa da adalci da daidaito. Yarda anhu sakanu sama'i wa sakinul ard, mutanen da ke sama da na ƙasa gaba ɗaya kowa za su yarda da hukuncinsa. Yaqsimul mala sihahan, zai yi ta raba arziki ba tare da nuna bambanci da ɓangaranci ba, kowa zai samu. Ya ci gaba da cewa wa yamla'u quluba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama adlahu, Allah zai cika zukatan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama da adalcinsa. Hatta ya'mura munadiyan, har akai lokacin da zai yi umarni wa mai kira ya yi shela a cikin al'umma. Fayunadi, sai ya yi kira ya ce, ya ku al'umma, mallahu fi malin haja, wa ke buƙatar kuɗi? Fama ya kumu minan nasi illa rajul, duk mutane sun wadata sai mutum ɗaya ne zai tashi ya ce ni ina son kuɗi. Wani ya ce in halashi ne. Fa yaqulu lahu, fa yaqul iti saddan, sai ya ce da shi je ka wajen treasurer, ka je ka ce a baka kuɗi. Fa kullahu innal mahdi ya'muruka an tu'tiyani malan, sai ce ka je ka ce da shi in ji shugaba almahdi ya ce ka ban kuɗi. Fa yaqulu lahu uhsu, sai ce da shi kamfata da kanka, ɗiba iya bukatarka. Hatta idza hajazahu wa abrazahu, har sai ya ɗebi iya abin da yake buƙata ya keɓe zai kwasa, nadima, sai ya nadama kuma. Sai ce kuntu adsha'a ummati Muhammadin nafsan, yanzu wai ni na fi kowa kwaɗayi kenan a cikin al'ummar manzan Allah, kowa ya yi shiru sai ni ne kaɗai zan tashi. A wa ajiza anni ma wasi'ahum, su yanzu abin da suka ji ya wadace su, ni ban wadatu kamar haka ba. Qala fa yarudduhu, sai ya mayar da kuɗin wajen treasurer, ya ce a mayar da kuɗin nan bana buƙata. Fala yuqbalu minhu, to ba za a karɓa ba. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi inna la na'khudhu shay'an a'tayna, duk kuɗin nan dawa muna bukatan wanda zai karɓa ne, mu rasa mai karɓa, don haka duk abin da aka karɓa ba ma dawo da shi, je ka kawai ka je ka kashe, ai sai ka kashe kuɗin nan, tun da ka karɓa sai ka ci su. Fa yakunu kadhalika 7 sinin, haka za a yi ta yi sai an shekara 7, aw 8 sinin, ko shekara 8, aw tis'i sinin, aw tis'a sinin, ko shekara 9. Thumma la khaira fil aishi ba'dahu, daga nan kuma sai duniya sai ta sake lalacewa, ba za a samu alheri ba. An fahimta? Lokacin da kuma rayuwarsu za ta kare kenan, a sake shiga wata jarabawar. Hadisi na gaba daga Ali ibn Abi Talib, wanda Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, Allah ya ƙara yarda gare shi, Allah ya ƙara rahama ga Imamu Ahmad. Ali ibn Abi Talib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mahdi minna ahlal bait, ya ce mahdi daga cikin mu mu Ahlul Bait zai fito, bi ma'ana daga tsatson zuriyata.
Yuslihuhu Allahu fi laila, Allah zai kimtsa shi ya zama ya daidaita da yanda zai iya shugabanci a dare ɗaya.